Gayyata da gwamnatin jihar Katsina ta yi akan a titsiye Masussukatul Kazzabi. To ya fito yana cewa za su yi muƙabalar amma suna da sharuɗa. To kai ɗan Kala Ƙatowa ya ce ma ana kafa wa gwamnati sharuɗa?
Biyo bayan gayyatar da gwamnatin jihar Katsina ta yi ma Malam Yahaya Masussuka bisa zarge-zarge da ake yi masa na ƙaryata hadisan fiyayyen halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya musu fassarar gatari, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi martani zuwa ga mabiya aƙidar Qur'ani zallan.
Abu na biyu magana ce akan 'yan tatsi ne, 'yan Kala Ƙato. Layi ya zo kanku. Ɗazu na saurari wani ɗan tatsi ne ko mai magana da yawun 'yan ƙala ƙaton Najeriya. Yana cewa gayyata da gwamnatin jihar Katsina ta yi akan a titsiye Masussukatul Kazzabi. To ya fito yana cewa za su yi muƙabalar amma suna da sharuɗa. To kai ɗan ƙala ƙatowa ya ce ma ana kafa wa gwamnati sharuɗa? Ai ita gwamnati ita ce za ta yi yadda take so a zo a yi zaman, ba kai ɗan tatsi ne ba. Ɗaya kenan. Wai sharuɗa idan Masussuka shi kaɗai ne, Izala ta kawo malami ɗaya. Har yanzu abinda 'yan tatsi ne ba su gane ba shine ba wai 'yan Izala kaɗai ba ne suke adawa da aƙida mummuna, akwai 'yan ɗariƙa masu hankali. Ba 'yan Izala kaɗai ba ne, akwai 'yan ɗariƙa masu hankali, 'yan ɗariƙa masu ilimi ba su yarda da wannan aƙidar taku ba. Don haka banda 'yan Izala ahlus sunna, to fa akwai 'yan ɗariƙa masu hankali, su ma ba su yarda da tafiyar ku ba. Ya kamata ku gane wannan. Abu na biyu, cewa wai sai dai mu kawo babbanmu. Ya za a yi babbanmu ya zauna da Masussuka? Waye Masussuka? Sai dai a nemo yaro ya sussuke shi, ko ba haka ba? Yawwa, a nemo yaro, amma babba ya fi ƙarfin Masussuka. Yana da kyau a gane wannan. Na biyu kenan. Abin da yake cewa wai sai an basu sun shiga da midiya, wato ɗan tatsi ne bai san gwamnati ba. Ita gwamnati in ta ga dama tana iya ɗaukar zaman ta kai shi ma cibiyar tsaro a yi a can, in ka isa ka ji, ko ba haka ba? A iya ɗaukan zaman a kai shi cibiyar tsaro, ya zama inda za a yi shi ma kai baka san ina za a yi ba. To mun ji saƙonku, mu ma ku saurari namu. Me yasa Masussuka yake tsoron a yi zama? Me yasa? Me yasa ba ku so a yi zama? A to ‘yan Kala Ƙato kun ce ritaya dole za ku yi mana ritaya. To yanzu an samu dama ku zo ku yi mana ritaya. Idan ba ku yi mana ritaya ba, mu za mu muku ritaya. Ko ba haka ba? Ku kuka ce za ku yi wa ahlus sunna ritaya. To yanzu an ba ku dama ku zo ku yi ritaya. To kafa sharuɗa na me? Ai da gudu ya kamata ku taho. Ku da aka ba damar ritaya, ku zo ku yi mana ritaya. Ai lokaci yayi da za ku yi mana ritaya dole. Ko dai ku ku yi mana ritaya ko mu mu yi maku ritaya. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Don haka muna maraba da wannan gagarumin zama da za a yi. To sai dai abin da ya biyo baya na ban mamaki, ƙungiyar munafukai ta duniya, ƙungiyar Amnesty International. Ƙungiyar Amnesty International ƙungiya ce da aka kafa don yaƙi da musulunci a kaikaice da sunan kare haƙƙin bil'adama. Mu kuma babu wanda zai kare haƙƙin mu fiye da Allah. Babu wanda zai kare haƙƙin mu fiye da manzon Allah. Idan za ku tuna kwanan baya a karatunmu da muka yi a nan na makircin Yahudawa, daga cikin makirce-makircensu har da kafa ƙungiyoyi irin su Amnesty International da sunan jin ƙai, amma hasali sharri ne a cikin ƙungiyoyin ba alkhairi ba. Masussuka ya fito ya yi isgili ga maganganun manzon Allah. Masussuka ya ci mutuncin hadisai. Masussuka ya ci mutuncin malamai. Yana kiran malamanmu da suna daban-daban. Babu wani babban malamin sunna a Najeriya da Masussuka bai sa mai suna ba. Masussuka titibiri. Masussuka titibiri.
Babu wani babban malaminmu wanda bai sa mai suna ba. Da sai Amnesty ta fito ta kare haƙƙin waɗannan malamai namu. Amma da yake munafukar ƙungiya ce ta munafukai, ba su ce komi ba sai yanzu da aka kira Masussuka, gwamnati ta kira shi ya zo ya kare kansa akan zagin hadisai da yake yi da cin mutuncin addini. To yanzu an ce ya zo ga dama ya kare kansa fa aka ce, amma Amnesty ta fito. To lallai abin yana tada hankali da yadda gwamnati take hana wani mutum wa'azi. A haba Amnesty, haba Amnesty, haba munafukai, kifi na ganin ka mai jar koma. Haba, yanzu aka fara wasan. Eh, yanzu aka fara, da sauran tafiya. Yawwa, muna ganin ku kar Amnesty, mun san munafukai ne ku. Allah ka rusa Amnesty. Allah ka rusa Amnesty. Allah ka rusa Amnesty. Duk wanda yake cikin Amnesty, Allah ya rusa shi. Wanda yake son Amnesty, Allah ya rusa shi. Wanda yake tare da Amnesty, Allah ya rusa shi. Da mu da ku mu ci gaba. Na yaran naku shege ka fasa. Eh. To kaji, kuma zama sai an yi, tsiye sai an yi. Yawwa, ita Najeriya ƙasa ce ta masoya manzon Allah. Najeriya ƙasa ce ta masoya sunnar manzon Allah. Da wannan muke jinjina ta musamman ga gwamnan jihar Katsina. Gwamnan jihar Katsina, His Excellency Dikko Umar Radda, Allah ya masa albarka. Gwamna Dikko Umar Radda, Allah ya masa albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Mun yi kira ranar Juma'a da ta gabata, ina jihar Katsina, ina masallacin Kandahar, masallaci gidan tiriri, masallacin Izala. A nan na ba da sallar Juma'a, kuma mun yi kira ga mai girma gwamna lallai a haɗa zama da Masussuka ya kare kanshi. Allah ya taimake mu, gwamna ya amsa wannan kira. Muna roƙon Allah ya saka gwamna da alkhairi. Gwamnan jihar Katsina, Allah ya ma albarka. Wannan surutan da kake ji na munafukai, karka damu da shi. A yi zaman kada a fasa. Eh, imdi ala barakatillahi. Tafi kawai, Allah yana tare da kai. Matukar kana tare da sunnar Annabi, matuƙar kana kare sunna, to za ka samu taimakon Allah duniya da lahira. Don haka muna jinjina wa mai girma gwamna akan irin wannan ƙoƙari da ya yi, kuma muna roƙon Allah azza wa jalla ya saka masa da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya nuna mana lokacin da za a yi wannan zama da Masussuka. Allah ka ba sunna nasara. Na ji wani ɓangare na malaman allo, malaman tsangaya, wasu ban ji daɗin shiga abin da ba ruwansu ba. Eh, na ga wasu malaman tsangaya, ka san mu malaman tsangaya iyayenmu ne, muna girmama su, ba ma iya taɓa su. Amma yana da kyau iyayenmu malaman tsangaya ku sani ku ba 'yan tatsi ne ba ne, ku malaman Alƙur'ani ne. Kare Masussuka faɗa ne da Alƙur'ani a kaikaice. A lokacin da kuke goyon bayan Masussuka, to yana nuna mana kamar kun goyi bayan ai watsi da sunnar Annabi. E, darajar ku tana nan tare da sunnar Annabi duk da kasancewa ku malaman Ƙur'ani. Don haka muna kira ga malaman tsangaya, malaman Alƙur'ani, da su ƙyale Masussuka a matsayin wanda ya fanɗare daga ainihin addini, wanda ya saki sunnar Annabi, wanda yake faɗa da sunnar Annabi. Malaman tsangaya a ainihin koma gefe a yi addu'a Allah ya ba gaskiya nasara. Idan da za ku yi haka za mu ji daɗi ba tare da ainihin kun shigo ciki ba, duk da ba duka ba ne. Ina tare da wani ɗaya daga cikin alarammomi mahaddacin Alƙur'ani gangaren, ya ce a'a, mu muna tare da hadisai. E, alaramma ne gangaren, ya ce muna tare da hadisai. Ya ce ai tun muna ƙanana ake koya mana arba'una hadis. A allon ma an koya mana arba'una hadis, sannan an koya mana littafai maganganun manzan Allah. Muna tare da fiqhu, muna tare da risala, Izziya da sauransu. To kaga wannan malamin allo ne amma wayayye. E, ka san akwai malamin allo kuma ba kauye. To ba hakan za mu so ba a ce ga ka kuma ga Qur'ani ga ka ba gidaji. To yana da kyau iyayenmu malaman tsangaya a kiyaye, Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na ƙarshe addu'a ce da fatan alkhairi.
An yi wani zaɓe, 'yan uwanmu Ahlus Sunna da suke ƙasar Ghana. To ana ta yin wasu tsare-tsare akan shugabancin Ahlus Sunna. Akwai imam na Ahlus Sunna gaba ɗaya na ƙasar Ghana. To sai aka ce ana so a zaɓen masa na'ibai. To Allah cikin ikonsa an yi wannan zaɓe, kuma alhamdulillah sai aka zaɓi babana a Sheikh Dr. Kamil Muhammad Kamil, hafizahullahu ta'ala. Wannan dattijo a Sheikh Dr. Kamil Muhammad Kamil ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman ƙasar Ghana Ahlus Sunna, wanda ya yi karatu a jami'ar Madina tun ba a haife mu ba. An gane karatu. Dattijo ne, malamin addini, kuma kome yake yi a rayuwarsa yana yi tare da shugabanninmu, musamman shugaba Fadilatu Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah. A madadin waɗannan shugabanni namu da wannan ƙasa tamu, muna yin addu'a ga 'yan uwanmu Ahlus Sunna na ƙasar Ghana akan wannan zaɓe da aka yi babban malaminmu Fadilatu Sheikh Dr. Kamil Muhammad Kamil hafizahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah ya bashi ikon aikata alkhairi da wannan mukami da aka zaɓe shi. Allah ya bashi ikon ba sunna gudunmuwa. Wannan zaɓi da aka yi a ƙasar Ghana, Allah ka sa ya zama alkhairi ga musulmin Ghana da Ahlus Sunna baki ɗaya. Allah kuma ya zaunar da ƙasar lafiya. Muna mashi ainihin muna taya shi murna, muna kuma taya shi addu'a. Allah ya bashi ikon amfani da wannan matsayi da aka bashi wurin ganin ya kawo wa sunna ci gaba a ainihin wannan ƙasa. Jajantawa al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya akan mummunan musiba da ta samu wannan jiha na kwashe 'ya'yan wannan jiha, 'yan mata da suke karatu har ƙwara 25. Bayan kwashe waɗannan 'yan mata, aka harbe matashi mahaddacin Alƙur'ani har lahira, alaramma gangaren makarancin Ƙur'ani. Sannan kuma aka kashe wasu mutane duka a wannan jiha. Muna amfani da wannan dama muna jajantawa shugaba a wannan jiha, mai girma gwamna Alhaji Kwamarar Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Muna jajanta masa da sarakuna na jihar Kebbi gaba ɗaya da al'ummar jihar Kebbi gaba ɗayansu. Muna jajanta wa juna wannan musiba da ta same mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan matashi mahaddacin Ƙur'ani, Allah ya gafarta masa. Waɗanda suka rasa rayuwarsu a wannan waƙi'a, Allah ya yafe musu. Allah ka sa sun yi shahada. Waɗannan yara namu 'yan mata, Allah ka ba da iko a karɓo su lafiya cikin aminci. Allah ka dawo da su gida lafiya cikin aminci. Muna roƙon Allah ya tsare mutuncin waɗannan yara. Allah ka tsare mutuncinsu. Allah ka ba iyayensu dangana da haƙuri. Shi kuma mai girma gwamna, bayan muna jajanta masa kuma muna yaba masa, ya nuna cewa shi shugaba ne. Wannan abu yana faruwa a garin Maga ko ya bar abin da yake ya je wannan gari, har kwana yayi a garin. Gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ko babu komi, a ce an zo an yi maku ɓanna, gwamna ya bar abin da yake ya zo, za ku ji daɗi. Idan da kama hanya ya tafi sharholiya bayan abin da ya shafi al'umma, ai kaga ba za a ji daɗi ba. To amma ya zo ya jajanta kuma ya yi alkawarin za su yi bakin yin su. Muna roƙon Allah ya bashi nasara. Idan aka samu kai cikin irin wannan hali, ba matsala ba ce da ta shafi gwamna, matsala ce da ta shafi al'umma. Wannan shine abin da ya kamata a fara dubawa. Duk da na ga an samu wasu daga jihar, ba haka muka so ba, amma muna kira gare su kuma muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Ba da matsalar tsaro in ta faru a jiha da ita za a yi amfani a yi ta suka gwamna ko ana so a kada gwamna. Ba a siyasa da jinin mutane. Ya kamata da wanda yake gwamnan da wanda yake neman gwamnan ku taru ku haɗa kai wajen ƙwato 'ya'yanku, maimakon wani ya amfani da wannan damar wurin suka wanda yake kai. Idan mutum zai ɗauki wa'azi, ya kamata ya ɗau wa'azi a Zamfara. Wanda yake gwamna yanzu da sukan wanda yake yi da cewa bai kawo tsaro ba, bai yi kaza ba, ya ta wannan maganganu, sai jama'a suna tsammanin da wannan gwamna ne yanzu ya zo, tsaron Zamfara ai matsala ta wuce. Sai aka kada wancan, sai aka zaɓi wannan.
To in dai baka ce abun ya ƙara muni ba, baka cewa ya canja. Ko ba haka ba? Wato Allah yana da wani salo nashi wanda yake yi da hikimarsa cikin bayi. Idan ka nuna wane bai iya ba, sai Allah ya nuna ma kai ma baka iya ba. Muna ganewa? Ba daidai ba ne. Don haka abin da ya faru a jihar Kebbi ƙaddara ce Allah ya kawo ga iyayen waɗannan yara da al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ya ƙwato yaran cikin aminci. Ƙoƙarin da gwamnan yake, Allah ya saka masa da alkhairi. Jami'an tsaronmu na wannan jiha, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace. Kullum fatanmu shine fatan alkhairi. Idan an samu inda ba a yi daidai ba, za a faɗi cewa ba a yi daidai ba, amma in an yi abin da ya kamata, za mu yi wa mutum addu'a. Don haka muna jajantawa wannan jiha gaba ɗaya da al'ummata akan abin da ya faru. Don haka kuma 'yan siyasa a kiyayi siyasantar da al'amarin tsaro. Allah ya gyara zuciyarmu.